A cikin shirin za ku ji cewa shugaban ƙasar Kenya ya janye ƙudurin sabuwar dokar harkokin kuɗi da ta tada gagarumar zanga-zangar da ta sanadiyar mutuwar gwamman mutane a ƙasar. A Najeriya, wani sashen sabuwar matatar man fetur ta Dangote ya kama da wuta. Har a Najeriya, rahotanni daga jihar Kaduna na cewa wasu ɗaliban makarantar sakandaren gwamnati sun nutse a kogi.
Daga ciki dai mutane biyu sun samu sun iya kuɓuta, amma mutane shida sun tafi. Sai yau da safe an bi ƙasar rafin can wani gari Mariri, an zazzagaya haka, an iya tsinto gawa mutum huɗu daga ciki. Har yanzu dai mutum biyu ma ba gansu ba.
Albarkacin ranar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wani wanda ya taɓa harkar ya bayyana mana irin illolin da shaye-shaye ke yi ga rayuwar ɗan adam.
Ai illa duk abin da zaka sha ya fita daga hayyacinka, ai a yanzu ba wani abu da ya fi shi illa. Na ɗaya, addinin ka ma sai ya raba ka da shi. Na biyu, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana taɓa lafiyar jikin ɗan adam.